A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Barkanmu da kasancewa a shirinmu na fassara mafarki. Wannan kuma mafarkin ruwan Zamzam ne. Wanda ya mafarki yana shan ruwan Zamzam, to wannan yana nuni mutum zai samu alkhairi kuma zai samu abin da yake nufi. Abin da yake so ya cimma na alkhairi zai same shi. Saboda mun sani cewa Zamzam, ma'u Zamzam lima shuriba. Shi ruwan Zamzam ya tabbata wato ga abin da aka sha shi dan shi. Saboda haka duk abin da kai niyya na alkhairi ka sha Zamzam dan wannan niyyar ta alkhairi, to wannan abu zai samu. Zaka samu biyan wannan al'amari. Dan haka to ko a mafarki bai canja ba. Idan kai mafarki kana shan ruwan Zamzam, to lallai lallai abin da kake so ka cimma, abin da kake so ka samu, buƙatar ka, samun kuɗi ne, samun ilimi ne, wata tafiya ce kake so ka yi, a'a harkar karatu ne na shahada kana son ka samu wani certificate, a'a wani ƙarin matsayi kake so ka samu a aiki kake ta fafutuka kan samun kake so ka samu wannan, to sai ka ga ka sha, ka yi mafarki ka sha ruwan Zamzam a daidai lokacin da kake ta wannan gwagwarmayar, to insha Allahu tabaraka wa ta'ala bishara ce ake maka cewa abun nan da kake ta ƙoƙari to zaka same shi insha Allahu tabaraka wa ta'ala. Allah ya biya mana buƙatunmu. Assalam.